Subhanallah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da juna a cikin wani sabon shirin Kanun Jaridu daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 94.7 a zango na FM, Guarantee Radio, hasken al'umma. A wayewar safiyar wannan rana ta Laraba, a Litinin a gafarce ni, 15 ga watan Afrilun shekarar 2024. Shirin Kanun Jaridu shiri ne da ke duba manyan shafukan jaridun ƙasa Najeriya haɗi da na ƙasashen ƙetare, inda kai tsaye muke ciro masu sauraron mu da kuma kallon mu kai tsaye a kafar sada zumunta na Facebook labaran da suka fice. Kana ma dai masana kan shigo cikin shirin domin fashin baƙi game da sharhi dangane labaru da dama da jaridun suka wallafa a matakai daban-daban. Abubakar Sadiq ni zan ja akalar gabatar da wannan shiri na musamman bayan hutun kimanin wata guda da aka je na wato wannan shiri. To an sha ruwa dai an dawo aiki. Ga masu bibiyar da muke gabatar da wannan shiri kai tsaye a kafar sada zumunta na Facebook za su shiga ɗakin namu a cike yake, musamman ma a matakin fashin baƙi tare da sharhi, inda nake tare da Baba Bash M Bash, Dr. Nazifi Wada Salisu Mai Gatari tare da Malam Suleiman Ɗandago. Muna kuma dakon sauran masu fashin baƙin da muke sa rai za su bi sahu mu kuma ɗora a matakin gabatar da wannan shiri na musamman a wannan rana ta Litinin 15 ga watan Afrilun shekarar nan da muke ciki. To, bari na je ga Baba Bash M Bash. Barka da wannan rana ta Litinin, da fatan kuma an yi sallah lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu ya kuma wato amsa addu'o'inmu da muka yi daga cikin wancan wata mai albarka na Ramadana. An sha ruwa kuma an dawo aiki. Baba Bash, gare ka.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na sani jama'a yanzu za su ji da ni da Ɗandago, wataƙila da dokta da kai ɗin kai ma da kake gabatar da wannan shiri. Kowa da an jima sai ya gyara muryarsa. Ka san idan ka duba dokta, azumin nan da aka yi, na daɗe ban ga azumin da ya gigita mutane ta fuskar zafi da rana. Don kullum nakan tambaya in ce wai digiri nawa ne? Da an ce mun yau ko gobe za ta kasance 42 degree, sai in ce subhanallah. Saboda ranar nan da zaran an ce maka ƙarfe 8 na safe ta yi, sai ka ga ranar tana kuɗa akan mutane. To babu mamaki duk yadda aka ji muryar mu, illa iyaka abin da za mu ce wa masu sauraro, kun yi zama na jira na dako na wata ɗaya, wanda mu ma mun shiga cikin sahun 'yan uwanmu musulmi, saboda ba za mu iya yin fashin baki a cikin azumi ba. Ba kama yi fashin baki ba, ka galabaita kafin rana ta ya kake ji. To muna godiya, tunda ibada ce, babu abin da za mu ce sai dai mu yi addu'a mu ce Ubangiji Allah cikin ƙudurarsa da ikonsa da buwayarsa da iradarsa, Allah ya ba mu ladan wannan wata. Wannan wata da ya gabata kuma muna yi wa kafitanin dubban dubata ko miliyoyin miliyoyi na masu sauraron mu waɗanda suke jin mu a kodayaushe, muna musu barka da sallah a wannan lokaci mai muhimmanci.
To, bari mu biyo layi. Dakta, barka da wannan lokaci, a yi wa masu sauraron sallama.
To, masu sauraron wannan shiri na Kanun Jaridu, shiri mai zamani.
To.
Domin ɗan wannan zaman da aka yi na wata ɗaya, mutane sun ma manta, tunda al'adar wannan shirin duk lokacin da azumi ya zo ana tafiya hutu ne.
Shakka babu.
To amma sai mutum ya kira ni ya ce, "Shiru, yau ban ji shiri ba." Sai na ce, sai ka tuna mutum ka ce, "A ai ana watan azumi, sai dai ka saurari Tafsirai da yan wato ainihin huɗubobi da ake sawa yau."
tafsirai. hadisai da kuma Yawwa, na'am, na'am.
To masu sauraro, ina fata mun dawo lafiya, kuma muna roƙon Allah ya ba mu lafiya domin ci gaba da wannan aiki na alkhairi da muke yi. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya, Allah ya karɓi ibadun da muka yi, Allah ya ƙara mana albarka a wannan ƙasa tamu mai albarka. Wassalamu alaikum.
Malam Suleiman.
To masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina ga ruwan sanyi kamar ya fita wa Malam Suleiman.
Ai ba shi ya faɗa. Kowa sai ya ce.
Ni ai ba kore ruwan sanyi ba ne, na ɗan yi rashin lafiya.
To, alhamdulillah, Allah ya saka
So abin nima da zan ƙara akai shi na farko dai, mune wa Allah godiya da ya raya mu, ba da dabarar mu ba da hikimar mu ba, ya kawo mu muka ga farkon wancan lokaci, kuma ya nuna mana ƙarshen wannan lokaci na wannan wata mai girma mai albarka. Fatan abin da muka yi a ciki na ibadu, Allah ya karɓa mana.
Allahumma
Abin da muka yi na kurakurai, Allah ya mana afuwa, shi mai afuwa ne mai jin kai. Muna neman wannan Iyayenmu da suka gabata suka ba mu wannan tarbiyya, muna fatan Allah ya ji kansu, ya sabunta rahamarsa, ya jaddada rahamarsa a gare su. Mu kuma ajalin mu ya zo, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu.
Wato
sauran al'umma kuma, kamar yadda Nazifi suke faɗa, cewa ana ta kira cewa wannan makaranta ce, a yanzu makarantar tafsiri ce. Ka san wannan ma makaranta ce.
Kwarai da gaske.
Yawwa. Amma mu makarantar mu wannan ta siyasar duniya ce, ko ba ka ba, da diflomasiya da tattalin arziki. So haka shi ita ma makaranta ce, wanda kuma guda biyun ake haɗawa. Wanda bai zama arifin billah, arifan bi zamanihi ba, an bar shi a baya. Kuma kai can rayuwarsa. Kuma wallahi ci gaba sai dai ji labari. Abinda Bahaushe ke cewa wata miyar sai dai a makota.
Maƙota.
To in dai baka zama arifan billah, arifan bi zamanika ba, to magana ci gaba kawai ka haƙura. Sai ka haɗa biyu.
Wai ka san Allah, ka san zamanin.
Sai ka san Allah.
Na'am.
Kuma kaga ita ce makarantar ta a azumi da aka fita yanzu.
Haka.
Daman shi kansa Allah cewa an sa mana shi ne la'allakum tattaqun.
Haka.
Dan mu ji tsoron Allah. Saka takawa ita ce babbar makaranta a wajen musulmi. So raka yanzu mun fito daga nan, to sai mu auna kanmu kuma ga yaya ɓangarorin al'amuran rayuwar mu suke. Wannan makaranta ita ma za ta dora, sai a goya a abin da malamai suka wajahar da mu, suka dora mu akai na jin tsoron Allah, gaskiya, amana. Amma kar ya zama kullum molanka muke. Shi kansa wannan shiri ya zama wani shiri ne teburin mai shayi kurin. Sai ai na ji a kanan jaridu an ce kaza. A'a, ya kamata mutane su riƙa bibiyar al'amura. Ko da mu mun zame musu alƙibla ko fitila, to yau ko madubi, to haska musu muke. Bai kamata kowa ya zama ya dogara da wani bawa 100% ba. Allah da ma'aiki kaɗai ake dogara da su 100%. Su ne kaɗai ba kuskure. Mu ɗin nan gaba ɗayan mu ajizai ne. Kowa na iya da kuskure, kowa yana iya da fahimtarsa ta zama ba cikakkiya ba, ko ba haka ba? So haka abin da muke mana ta ƙoƙari, a fatan da muke yi, Allah ya riko da harasan mu, mu da muke ƙoƙarin haskawa al'umma, Allah ya saka ƙirjin mu abin da muke fahimta ya samu fahimci daidai. Ya riko da harasan mu wajen da za mu faɗa wa al'umma, ya ba mu ikon faɗan abin da ya zama alkhairi ga al'umma, ba cuta ko sharri ba. Wannan shine babban ni fatan da nake yi ma al'umma, da kyakkyawan zaton da nake fatan su yi mana. Kar a riga ɗaukan ɗimi akan ai na ji wani ya ce kaza, magana wani ba hadisi ba ce, magana wani ba Alƙur'ani ba ce.
Fahimta ce.
Annabi ne kaɗai Allah ya ba shi wani stamfi ƙwaya ɗaya, ya ce wa in tudihu tahtadu. Shi kaɗai Allah ya ce in an bi shi za a shirya. Amma duk duniya banda shi ba wanda yake da wannan stamfin.
Wannan haka yake.
So sadaka na fatan a mu da muka dawo wannan bakin aiki, Allah ya ba mu ikhlasi, isa dan neman yarda su muke. Ya kuma yi riko da harshen mu a cikin duk abin da za mu faɗa, Allah ya ba mu ikon faɗa gaskiya, ya sa ba ma ganin girman wani sai ganin girman Allah da abin da zai taimaki al'umma.
To, a duba da wannan shiri na musamman ne, mun ɗan taƙaita labaran da muka ciro, illa iyaka a ɗan ji wato tattaunawa daga wato ɓangarorin malaman fashin baƙin namu. Wato Baba Bash, da kai maganar yanayin zafi a cikin watan azumin nan da a iya cewa ya shuɗe. Wato mu namu ma da sauƙi, da na ji wasu daga musamman jihohin Sokoto, da Borno, da Adamawa.
Borno, Adamawa, Da Katsina mata.
Wannan haka yake, saboda ba na mantawa dab da sallah akwai ranakun da wato ɓangaren 'yan kwana-kwana sai da suka dinga zuwa a kasuwanni musamman Wannan haka Borno.
Suna fesa ruwa. A Borno, ƙwarai fa.
Akwai irin su Monday Market ɗin nan, babbar kasuwa da ta shura, haka suka dinga bi layi layi ana fesa ruwa, duka dai domin a samu sauƙi. Dan mu muna 40, 41, 42, su sun tafi 45 da 6 da 7.
Da bakwai.
Haka ne.
To kaga a iya cewa Wannan
Kaga rabin tafasa kenan. Tunda tafasar 100 ce ai.
Rabin tafasa gaske 100 ce.
Kusa da rabin tafasa,
Kwarai da gaske. Kuma idan ka duba, Abubakar,
Kaga temperature dole ta hau.
Dole ta
Dokta, in kai la'akari da wani abu guda, ban taɓa ganin azumi ni dai tun da na tashi wanda na ga irin sadaukar da kan da musulmi suka yi irin wannan ba. Kafin azumi.
A gaban da ake ta barazana ake ta a cikin wannan haka yake.
Ai, Wannan tsoron shi yasa mutane suka yi hoɓɓasa da masu kuɗi da an yi abubuwa da
Kwarai da gaske. Kafin azumi. Banda ma masu kuɗi da masu bada taimako ɗaiɗaiku, a'a, yanayin yadda ƙangin tattalin arzikin ƙasa ya ke cin zuciyar mutum.
Gaskiya.
Ba wani abu da zaka je kasuwa ka same shi mai arha. Na farko dai kuɗin mu darajar su ta kai.
Wai Baba Bash, na san masu sauraro mu ƙara tunatar da su, ku dai waɗannan labaru da ni nake cirowa ko kuma sauran masu gabatarwa ba sanin su kuke ba. Amma kuma wannan fashin baƙin naka zai roƙi afuwa.
A taƙaita shi shine labarinmu na farko da za mu ɗora wannan hali da ake ciki. To kaga in muka dakatar da ba yana zuwa babar sai ya hau kawai akan A wannan haka yake.
To shi Kwarai da gaske. To mu je yadda abin yake.
To, a labari na farko da cikin labaran da muka ciro wa masu sauraron mu, akwai jaridar Daily Trust da ta yi bincike mai zurfin gaske dangane da kokawa da al'ummar ƙasa suke yi duba da sauƙi da ake samu, darajar naira na ƙara ɗaguwa kuma dalar na ƙara sauka. Ba za mu manta ba dai a wannan teburi a baya-bayan nan akwai sanda wannan dala ta tafi kusan 2,000 dala ɗaya.
Nan muka yi
Kaɗan ya rage ta rufe.
Kaɗan ya rage ta rufe, 1,900 da 'yan ɗoriya.
Kwarai da Kwarai da gaske.
Da 60.
Da 60.
Kwarai.
To a gaban kuma da yanzu tana nema ta kai dala ɗaya naira 1,000. Kuma al'ummar ƙasa suna ci gaba da kokawa duba da sun ce duk da sauƙin da ake samu, to kayayyakin amfani yau da kullum a kasuwanni sun ƙi su ƙara yin ƙasa, sauƙin a gan shi a bayyane a zahirance.
Kwarai da gaske. Babu, ba wanda ya gani a ƙasa, ƙwarai da gaske.
To shafin jaridar Daily Trust da ya kai tsaye ya yi bincike domin jin ra'ayoyin al'ummar ƙasa a shiyoyi shidan da muke da su a faɗin tarayyar ƙasar nan. Kana ma dai ya garzaya zuwa kasuwanni domin ji da kuma ganewa idonsa farashin kayayyakin amfanin yau da kullum, wanda a iya cewa bata sauya zani ba, har yanzu farashin bai yi ƙasa ba. Da aka ji ra'ayoyin al'ummar ƙasa dai sun bayyana cewa yadda suke siyan kaya a baya haka suke siya a daidai wannan gaɓar, duk kuwa da cewa dai dalar ƙara a farashin ta ƙara sauka yake yi, wanda wasu kuma suna alaƙanta ƙin saukowan kayayyakin amfanin yau da kullum a mataki na farashi na a wato janye tallafin man fetur, kamar yadda wasu 'yan kasuwan ma dai suke kafa wancan hujja.
Kwarai da gaske.
Bari mu ji ra'ayoyinku da mahangarku dangane da kokawa da al'ummar ƙasa suke yi, duba da har yanzu ba ta sauya zani ba. Lokacin da dalar take tashin gwauron zabi, kayayyaki ƙara tashi suke. A gaba kuma da dalar take ƙara yin ƙasa, daraja take ƙara sauka a matakin ƙasa, to fa kayayyakin amfanin yau da kullum har yanzu yadda suke a baya haka suke a yanzu.
To ai wannan tunani ne wanda idan mai tunani ya ji ba zai iya da an yi amfani da tunani na gaskiya ba. In lokacin da dala ta yi tashin goron zabi, kai dokta, ba tashin goron zabi ke tashin kumbo Apollo 11.
Haka kake ce, Kace kumbo Apollo 11.
Kwarai da gaske.
Wato ya fita kenan.
Fita take.
Kwarai da gaske. Ai abin ya wuce tunani na hankali. Kuma na faɗa na ce idan ka kalli tsarin yadda dala take ta goma shi a duniya, a nan Najeriya, na ce to gaskiyar magana mun faɗa zawiyar 'yan jari hujja. Saboda wannan wani abu ne wanda ni abin da nake kallon sa da gangan aka kirkiro shi. Yanzu lokacin da dala nan ta faɗi take faɗuwa, da yawa waɗanda suka ɗauki dala ita ce kuɗin da za su dawwama su ajiye a cikin akwatunansu na gidaje ko ajiyarsu ta banki. Ai wani yanzu idan da zai ƙirga maka asarar da ya yi sakamakon dala da ta karyo daga 1960 da muke magana zuwa yanzu, dokta, wani idan da zai ƙirga maka abin da yake tunani, dama ba wata asara kai ba ai. Kuɗi ne ka samu, dama ce ka samu, wani tsari ne na jari hujja wanda ya tallabi masu ƙarfi su ƙara ƙarfi.
Wasu tsirari.
Waɗansu 'yan tsirari su kasance kamar tamkar kashin dankali babba akan kare. To saboda haka dama asarar mai kai, duk wanda yake riƙe da dala ta Amurka ya damfare ta ya aje ta dami dami guda, ni a guri na idan ni a tunanina da hankali na ya zo ce min wai yayi asara yanzu, zan ce to gaskiya baka gode wa Allah ba. Asarar mai kai, kuɗi ne dama aka riga aka tanade su aka aje su, kuma da aka aje su ɗin ma in ka tsaya ka duba waɗansu ta wace hanya suka samu kuɗin, daga wannan sources aka samu kuɗin ma tukun. In bincike za idan ka faɗa cikin zawiyar waɗanda suka yi amfani da dama suka azurta kansu da kuɗaɗen al'umma, a dama ba kuɗinka ba ne, baka je kasuwa ka sayar ba, baka tara ba, ba guminka ba ne ba, kuɗaɗe ne na al'umma wanda aka tara su ta hanyar almundahana. To dokta, gaya mun asarar da kai.
Gaskiya ne.
To saboda haka idan aka tsaya aka duba za a ga cewa wannan abin da yake faruwa, babban abin da yake ba mu mamaki, yau dalar nan inda ta rufe, ba fata muke ba, kada Allah nuna mana wannan yanayi. Daga lokacin da aka ce ta ƙaru, kullum fa 'yan kasuwa idan gari ya waye suna da network, vast network, wata hanya da suke Ta sadarwa wadda yanzu yanzu nan yadda ka san iska tana tafiya, haka abubuwan nan suke faruwa.
Ta sadarwa.
Idan aka ce yau dala nawa take, kafin ka je kasuwa kuɗin ta ƙaru. Dan Allah dan Annabi, idan da akwai adalci da imani da tausayi da tsoron Allah da gudun riba, daga lokacin da aka ce kuɗin nan sun karyo, kamata ya kayan nan su karyo. Waɗansu hujjar da suke bayarwa, Wai ai tsofaffin kaya ne muka saya muka aje. Daga lokacin da dalar nan ta zo ta karye, ana so a gaya wa mutane talakawa ko kuma al'umma cikin ƙasar nan cewa har yanzu babu wanda ya je ya siyo kaya da farashin da dalar ta karye ya je ya siyo ta, ko kullum a cikin wancan tsohon tsarin ake? Akwai alamar tambaya a cikin hakan.
Bari in ji mahangar Dr. Nazifi Wada Salisu Mai Gatari.
To. Na yi wa wannan labari kallo guda biyu. Kuma saboda mukan yawan yi ƙorafi, tunda mu muna magana ne kamar wakiltar talakawa muke yi. Lokuta da dama mukan soki gwamnati cewa biki kaza ba, kin gaza kaza, kaza ne yayi kaza, kaza ne yayi kaza. To a wannan gaɓar ina ganin ina so in yaba mata. Saboda ruguzowar dalar. A nan kullum muna caccaka gwamnati.
Wato a iya cewa tsare-tsaren da ta
Kwarai kuwa, ai wannan kwamitin na tattalin arziki da muke cewa shugaban ƙasa bai yi ba, wanda muka ce Buhari ya yi, lokacin da ya yi sai ya ce Osinbajo lauya, wanda shi ilimin shari'a gare shi ne shugaban kwamitin.
Farfesa ne ma ko?
Profesa ne a law.
A ɓangaren shari'a.
To shine shugaban kwamitin tattalin arziki na Najeriya.
Na wannan lokaci.
Babu yadda za a iya yi nasara. Babu. So da haka shi kuma wannan da ya zo shi kuma sai bai yi ba ma. To yanzu ya yi, kuma ga abin da muke faɗa. Daga lokacin da ya yi zuwa yanzu ga tsare-tsare sun fito. Kullum muna faɗa cewa gwamnati ki yi tsare-tsare, ki yi kaza. Ba za ka zo kawai misali kana da 'ya'ya kawai ka bar su duniya ta yi musu tarbiyya. Ba za a samu mutumin kirki ba, ba za a samu Malam Abubakar Sadiq ba, ba za a samu Baba Bashi ba a cikin su, ba za, saboda me? Saboda kyalewa duniya kai ta yi wa wannan yaran naka tarbiyya. Ɗaya kenan. Na biyu, bari in faɗa 'yan Najeriya su ji da farko kafin in tafi kan 'yan kasuwa. A ƙarshen makon nan da ya wuce, duk duniya ba kuɗin da ya yi daraja irin naira. Duk duniya, duka duniya gaba ɗaya ba kuɗin da ya yi daraja irin naira. Ita ce, domin ku kalla yanzu fa dalar ta yi asarar 900 a kan naira. Duk da cewa wani kuskure ne ya sa aka bari dama, irin abin da Baje faɗa, irin A banza ta ci.
Na gangan.
Halin ko in kula da aka
Yawwa, shine yanzu an juyo, yanzu kullun dala zabgewa take, kai ba dala ba, hatta sefan nan ƙasa take yiwa da Najeriya. To amma kaico, abin takaici, abin tausayi, abin kunya, abin Allah wadai, 'yan kasuwarmu da yawa daga cikinsu gurɓatattu ne.
Ai sun ce tsofaffin kaya ne kuma sun ce har
Babu Allah. Zan zo kan tsofaffin kayan.
Janye tallafin nan.
Dala take ƙara naira 10, naira 20, naira 100. A ƙara kuɗi. Kullum ƙara kuɗi suke yi. Kullum wayarsu tana Dawanau. Wayarsu tana, bari in gaya maka, ina da mutumin da na sani, wallahi summa tallahi, abin da 'yan kasuwa suke yi, suna da kaya, wani yana da kaya na wata 6 a cikin store. Da an samu wannan dalar tana ƙarawa, wallahi da calculator yake shiga da yaransa cikin store ɗin. Mun siyo wannan akan dala 10, sai a ce yanzu nawa ce, yanzu dala ta koma naira kaza, sai a buga kyar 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 kyar, sai a rubuta, shikenan ya koma. Billahi lazi nan ce kasuwar tasa. Kuma malamai da yawa waɗanda ba su fahimta ba, duk da na san wannan malaman malamai ne masu kyakkyawar niyya, suna musu wai fatawa. Wannan fatawar ya kamata malaman nan su dawo su sake ta. Sai mutum malami ka je ya ba da fatawa cewa ai tun da haka ne idan an samu ƙari, saboda in ka sayar ne zaka je ka siyo, ya kamata ka ƙara kai wa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, akan wannan tsarin zalunci ne kuma ƙarya ce, kuma wallahi Allah ba zai bari ba. Domin me? Ai da kyakkyawan zuciya ka ƙara, to yanzu da ragin ya samu da sai a rage da kyakkyawar niyya. Kuma idan yau ka je yanzu ba dusa ba na je zan siya ta rago, da nake baka labari, rago ba na je zan siya wa dusa, dusa ba wannan dusa da ciyawar wannan ta kowa da wani ne ake cewa, wai ya ƙara kuɗi.
Masara.
Abin da ake siya 200, 250.
Ita ma dala ce kenan.
Kwanan da ake siya 350, 380. Na ce masa saboda me? Ka yi wata magana ɗazu ka ce ai farashin man fetur.
Janye man.
Abin da yake gaya min kenan. Na kalle shi na ce sa idanunka a cikin idanuna baba.
Ta kai da azumi.
Ina?
Ta ɗaru ta kai da azumi.
To, na ce masa baba, na ce kallon ni ka kare mun kallo, na kai mutumin da za a yi wa irin wannan kawai a karanta kawai labari shafcin gizo a gaya masa. Na ce yanzu motocin da suke ɗauko kaya fetur suke sha, diesel suke sha, kuma diesel ɗin ma ya rage.
Kuma sun isa rage ba.
Ya rage. Saboda haka mutane kansu suke so. Kuma ni ina kira ga al'umma.
Wato kira da Malam Suleiman a cikin shirin da yake cewa ba fa iya gwamnati za a dinga, mu ma da namun gashi.
Wallahi wannan bala'in mu ne muka sa kanmu da kanmu. Wannan manyan 'yan kasuwan azzalumai su ne. Yanzu ba mutum fa mai sai da shinkafa fa a unguwar ku fa ya san lambar da zai kirawo a Dawanau.
Da an ce ga sabon kaya ya zo, to idan dan Allah ne, idan ka sabon kaya ya zo kuma ya sauke, kai kuma kana da tsohon kaya, ya za ka yi? Za ka ce ai abarka ne ka sai da kaya ko? To idan sabon kaya zo da arha sai ka so sai ka saida. Amma mutane sun ki. Yanzu dalan nan sinkin take, durƙushewa take yi, amma kuma kullum kuma tsadar karuwa take yi. An taɓa yi ana maganin ƙaba kai yana kumbura. Wallahi tallahi talakawa, ka san ni ina so yanzu wannan faɗan a riƙa yin sa da talakawa. Irin alƙanutun nan da ake, wallahi ku dinga sa 'yan kasuwa a ciki. Wannan 'yan kasuwa tamu da yawa daga cikin su, mu yi balance, kar mu ce duka, da yawa daga cikin su wallahi ba su da imani, kuma ba tsoron Allah suke ba. Kuma wallahi Allah yana nan yana tanada muku jaraba kala kala a cikin wannan dukiyoyin naku. Don wannan magana ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kuntatawa al'ummata, Allah ka matsa masa, Allah ka matsa masa, Allah ka haka Annabi ya faɗa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya faɗa ka yanka, ka da ake cewa kamar yankan wuka fit ne.
Kwarai da gaske.
So da haka wannan 'yan kasuwar tamu, ku san mun sani in aka taba ku nan Kwarai kuwa, nan muke zuwa mu caccaki dukkan wanda za mu caccaka akan 'yan kasuwa.
Wato kifi na gani.
To wallahi yau abin ya juyo kanku. Wallahi muna yi ne fi sabilillahi. Wallahi ba kwa tsoron Allah. Da yawa daga cikin 'yan kasuwan nan ba sa tsoron Allah, ba sa tausayin al'umma, dama suke so kawai ta zo.
Ba sa tausayin
Yanzu ka duba ga sukarin nan fa, sukari ba, duba ka gani fa. Talaka ma ya daina shan sukarin nan, me amfanin sa? Yanzu Indomie, ku kalli Indomie wannan, Taliyar wannan ta yara,
Taliyar yara.
Saboda ka a talla.
Taliyar da ake sayar da ita naira 1,200. Ai ka san wani abu, ni ina da wani abu, in na gangaro sai dai a yi mun uzuri.
Kuma
Naira 1,000 da wani abu ake sayar ta, sai da ta kai 18,000.
Kuma ka san wani abu, dakta, inda zaka san akwai giri a cikin harka.
Na
Ita kanta wannan taliyar da kake faɗa, akwai lokacin da ta kai naira 18,000 kacal.
Taliyar 'yan yara.
An yi haka.
Talaka ya daina ci.
Amma yanzu da
6,000 ta rage rana ɗaya.
Ta rage.
Inda zaka gane cewa ai labarin da nake son baku kenan, inda zaka gane ƙarya ce. Talaka ina ruwan talaka zai je wai teburin mai shayi a masa wai taliya guda ɗaya, wani yar mai tsitsiyar taliyar da ake da mu mun santa ma.
Kuma da
Wai naira 800.
Da azumin ma, Abubakar, abin da ya bani mamaki, ka san kullum nakan ce wa mutane, ku yi haƙuri da rayuwa, ku ɗauke ta yadda zamani ya zo da ita.
Baba. Allah ya kyauta. Shakka babu.
Kar ka ce yau a duniya ka saba da wani abu.
Sai ka ci dole.
Dole sai ka kaza.
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da muka yi wa mata nasiha kan zama
Ka yi daidai. Ƙwarai kuwa.
Kafin dab da azumi.
Dab da Ƙwarai da gaske.
Yanzu kalli dankali.
Ai, ƙyale shi aka yi.
Wani talaka ne ke cin dankali? Dankali me?
Kwan ma an ƙyale.
Ina san inda yake ma, su wani kwai, su wani talaka.
Suka yi hankali.
Sannan a ƙarshe bari in ba 'yan uwana dama.
Dama, na'am.
Su 'yan kasuwar wannan, wallahi musa sa addu'a. Duk lokacin da aka yi sallah da ku daga hannu kiri-kiri, limamin kowace unguwa ya faɗa, Allah, 'yan kasuwar da suke matsa mana, wayanda suke kaza, Allah ka jarrabe su a cikin abin.
Gangan. Waɗanda kuma suke tausaya mana.
Dole sai an fito gaba da wanda suke tausaya. Ai akwai 'yan kasuwar.
Su kuma Allah Ƙwarai da gaske.
In lokaci ya bayar, akwai mutanen da za mu faɗa. Akwai mutane yanzu, akwai ɗan kasuwa a unguwarmu da wani Salisu Kaita, asibiti ya zo ya gina. Wallahi in ka shiga cikin asibitin akwai gurin da ko Aminu Kano sai haka a nan Tukuntawa ya gina firamare ya zo. Duk za mu zo mu faɗa mu ci Allah ya saka musu da alkhairi.
Gaske, ai dama.
Amma wallahi waɗannan mutanen masu ƙara kuɗi, masu buga waya, Ubangiji Allah kai musu kaza, kai musu kaza, kai tsaye a faɗa. Saboda me? Saboda wannan ya Ba sa jin kunyar Allah, so da aka bai kamata a ji kunyar su ba.
Ba sa jin kunya Allah.
To kamar da muka shaida wa masu sauraron mu, shiri ne na musamman. Na ga dakta ya ɗau zafi.
Eh, ai sai wani lokaci abin ne A ruwan alwala zai sha.
Bari a saukar da shi a ɗan yayyafa ruwa ko ba haka ba? Eh, a'a, wai nan din ma namu kafin na alwala.
A to ya sauka ai.
Eh, wato Kwamar Jamilu Hotoro tare da Kwamarawa ne suka shigo.
A lalle.
Eh, su ma sun bi sahu kamar da muka shaida wa masu sauraron. Wasu ƙarin ma dai muna sa rai za su bi sahu su shigo. To kamar daga Hotoro, a yi wa masu sauraro sallama cikin wannan shirin.
To masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu.
To.
Muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya da ya kaddara azumin watan Ramadana ya zama shine mabudin wannan shiri kuma shine makullinsa. Muna masa godiya da ya raya mu rayuwa mai kyau da imani da dama muka kasance a yau ma a cikin wannan shiri na Kanun Jaridu.
Shakka babu. To, mutanen gyaɗe-gyaɗe.
To. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allah.
Muna godiya.
Na'am, bismillah, bismillah.
To muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya dawo da mu wannan fili lafiya.
Na'am.
Kuma muna addu'ar Allah ya karɓi ibadunmu.
Allahumma amin.
Wannan hali da muke ciki a wannan ƙasa, Allah ka yaye mana.
Allahumma amin.
Allah ka kawo mana sauƙi a wannan rayuwa.
Ga addu'a dai, an shiga watan azumi an kammala, Allah kuma ya amshi du'a'i. Gashi dan sauƙin yana zuwa, sai dai wasu suna nema kuma su zama ƙadangaren bakin Rijiya ta baya guga ya hana.
Rijiya ta ba da ruwa, guga ya hana.
Bari ji ma gaba da su da
To bismillah, wato wala Allah daga cikin abin da zan dora maimakon a ita duplication, bari in ɗan duba wani ɓangare Ni ma sai in taɓa shi a ciki.
Na'am.
Wanda yake da alaƙa da
Wato daga cikin ni abin da na kalla dangane da wannan labari na yanayin ƙasa da aka wayi gari dala na sauka kuma kaya suna tsaye, wasu ma fa ƙara tsada suke.
ya ƙi
Akwai kayan da a yanzu haka suna ƙara kuɗi.
Ƙarawa suka yi. Dusa ta ƙara.
Yawwa.
Ciyawa ma ta ƙara.
To abin da ke so na masa dai, asali daman ita magana tsadar dala da aka alakanta ta da rayuwar talakawan ƙasa ƙarya ce kawai. Duk ƙasar duniya a ilimance abin da gwamnati take yi tana ɗaukan dukkan wani tsari na diflomasiya da wani foreign business relation da ake yi a kowace da duk wannan irin wannan duk transaction da gwamnati za ta yi a ƙasashe, abin da ya shafi hudodi na ƙasashen waje, tana limiting ɗinsu tsakanin ƙasa da ƙasa ne.
Tsarin kasuwanci na ƙasashen ƙetare.
Su kuma al'ummar ƙasa da ake shugabanta ake amfani da dukiyoyinsu wajen sarrafa jami'an gwamnati suke azurta kansu, ake su kuma a ɗaya ɓangare sai su ƙoƙarin su kalli ya za su kawo wa sauran 'yan ƙasa sauƙi, saboda shi talaka bai taɓa cewa daman sai ya rayuwar gwamna ko rayuwar ɗan majalisa ba.
Na jiha ko na tarayya.
Yawwa, shi buƙatarsa in ya fita isamu ya zai riƙe kansa ya cire musamman ɗan Najeriya ma, saboda ma orientation da kawo kenan.
Wato babu wani buri da buƙata ne.
Ba duk talaka in dai nan ƙasan ne, in dai ya samu wannan, shugabanni za su daɗe suna bulkararsa da dukiyarsa, bai ma sani ba.
Bai ma damu da su.
Shi dai a sauƙaƙa masa kawai.
In dai ya fita ya samu iyalansa idan ya tara gida comfortable, iya abinci na
Abinci da lafiya.
Abin da za ku
talauci irin nasa. Na talauci irin nasa, To abin da yake akwai shine duk ƙasashen duniya abin da ake yi da foreign exchange na ƙasa da dukkan sauran mu'amaloli na harkokin hada-hadar ƙasashen duniya da ake tsakanin ƙasa da ƙasa, bankin ƙasa shine responsible akan
In duk kuɗin da ke baitul mali za ka kwashi.
Shine da alhaki.
datse Yawa, i datse kowace irin mu'amala wacce za a yi wannan wacce ta shafi tashin kuɗin ƙasashen waje da ƙasashen ku.
Su je can su yi a waje.
Shi kuma bankin ƙasa shi ke regulating dukkan wasu harkoki na cikin gida, harkokin cikin gida wanda al'umma za su samu sauƙi.
Ya daidaita.
Bari in baka misali, lokacin shugaba Babangida, ai shi fara kunno wutar cin bashin ƙasashen waje da sauke darajar naira. Amma a wannan lokacin yakan yi ƙoƙari in ya dawo, duk da kukan da aka yi ta yi, mun ta kuka tun da waye mu aka yi wannan abun, mu ba wai muna yan yara aka yi shi ko. To duk da wannan abin da aka yi, in Babangida ya dawo za ka ga yana ta regulating, ya dawo in Bankin Duniya ya sa Najeriya wasu dokoki da ka'idoji na tattalin arziki, to in ya dawo cikin gida sai ya zo ya samar da wasu hanyoyi da za a yi wa mutane yayyafi yadda bala'in zai ragu.
Malam ɗan Dago, ban katse ka ba.
Na. Na.
Wannan shine kullum kiran da muke dama. Policy da ka ji kullum muna cewa a fito da tsari. Ai wannan tsarin da ya karya dalar ta yanzu dan ya dace da maganar taka sai ka dora. Ai tsari ne da babban bankin Najeriya, maganar ɗan Dago in ka duba littafi tana nan a rubuce. Gaskiya ce. Kirawo yan canjin nan yayi, sai ya ce ga kowa ga dala dubu kaza, dala 10,000, dala ya babba su, sai kuma ya ba su farashi. Kaga babu yadda za a yi dala a saida ita yadda aka ga dama. Sabanin gwamnatin baya da shugaban ƙasar lokacin ya ce ba mu da dala, kowa ya je ya nemi dalanta, ya zama yawa dala shi ya mata kamfen ya haukata ta, har yanzu ga ta nan muna cikin masifa.
Wato shi yawa dala allura a wancan
Ci gaba, malam Ɗan
To wannan duk inda shugabanni masu hankali, masu kishin ƙasa da kishin al'umma suke, shine tsarin da ake ɗauka. Shi yasa ba yadda za a wata ƙasa a waye gari a ce kuɗin wata ƙasa ya zama jaraba, ya zama fitina a maɗan ƙasa. Ba dalili, saboda da ni da kai ɗin ni ka gani tun da nake a duniya sau ɗaya aka taɓa bani kyautar dala 100. Na je na sau ɗaya tun da nake na taɓa riƙe ta aka bani. To me alaƙa ta da ita? Ni ba ƙasashen waje nake zuwa, ni ba ɗan kasuwa ba ne, ni ba kaza nake ba. Albashi na gaba ɗaya na ce yanzu a wannan marar na ce na sai shinkafa, na sai taliya, wallahi ya ƙare.
Wallahi ba sai ka rantse ba.
To me ya alaƙa ta da dala?
Ka san akwai wata magana da wani kullum yake game da ma'aikata. Wani aboki na Muntari Odiye yake cewa shi yadda ya ga tsarin yadda ma'aikaci ke ɗaukar albashi a Najeriya, ya ce ko nawa kake ɗauka, in dai ba ta barauniyar hanya kake samun wasu kuɗin ba, ya ce har ka gama zamaninka a duniya bai ga yadda za ka mallaki gidan kwanciya ba.
Gaskiya ne.
In dai a wannan tafiyar.
Kwarai da gaske.
To kana nan fa.
Ba sai ka ajiye ba zai taru.
Kana nan ni na sai takardar siminti 4,500, cikin kwana 30 kuma naira 8,700.
Akwai wani mutum da kai maganar takardar siminti.
Dubu takwas da ɗari bakwai.
Akwai wani mutum fa saboda wani ɗan kasuwa da shi ma a sa shi a cikin addu'a da ya tara siminti buhu buhu a social media yake da kansa, saboda ba shi da kunya yake gaya mutane wannan simintin ba zan sayar da shi ba sai ya kai 30,000.
Ubangiji Allah ya jarrabe shi da abin da bai sani ba ma sau 30,000.
Da kuma
A'a, kalma ce guda ɗaya. Allah ya zara albarka cikin duk abin da ya samu.
Shikenan ai.
Ya jarraba.
Shi albarka kenan.
Ai jarrabar Allah ya zare ta, saboda ai
Ita ma jarraba
Albarka ita ce
irin wayannan 'yan kasuwar in suka yi arziki, yanzu a ce shine da kuɗin Dangote, wannan ai mun shiga uku. Ai duk sai da cinikin Katsina zai yi. Ina tunanin a Katsina ne, wallahi sai zuwa zai sayar da Katsina. Ai yanzu sai an yi fito na fito. Fito na fito za a yi da 'yan kasuwa da mugayen addu'o'i wa'anda kuma sai a yi mata ƙofa.
Zafafa.
Wanda yake a wai zafafa, gode. Wanda yake mugu ne wallahi, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan addu'ar, Allah ka kuntata masa, Allah ka kuntata masa.
Haka ne mana.
Ai ba addu'a bace mai daɗi. Kuma wannan ya nuna fushin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akan masu kuntata.
Kuma baran karfafi magana na jiyo, ka san shi wani lokaci a shari'a ana kallon babin haƙuri kurin, sai a ta ce ai ku yi haƙuri shugabanni, ku yi haƙuri kaza. A'a, in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi. Sharadi aka bayar, in imanin mutum ya kai yadda zai iya hakurin sai, amma yin bibiyar haƙƙi da irin abin da aka yi maka ba laifi ba ne a musulunci. In aqabtum fa aqib, a cikin suratul Nahl haka Allah ya faɗa. In an muku kai ma to ku yi gwargwadon irin abin da aka yi muku. In amma kun iya haƙuri, to wannan fa huwa khairul lisabirina.
Wato magana dai dakta, ai an yi addu'a an sa shi a ciki ba laifi ba.
Yau Abin da yasa na kawo wannan, saboda ka san malamai sun kura maleji wajen kurin sai dai a wa shugabanni uzuri, su kullum su cika ransa ba babbaka, talaka ya ɗanɗana kuɗansa.
Aka daɗe yana yi kenan.
Kuma bari in fito ma da wani abu, wannan ina lissafa shi. Annabi Musa alayhi salam, shi Allah ya sau a cikin suratul Taha, shi Allah ya ce da shi in ya je wajen Fir'auna ya faqula lahu qawlan layyinan. Abin da yasa dama na samu yau ya kamata in faɗi wannan, saboda malamai sun daɗe suna faɗa wannan ayar, amma rabin ta suke faɗa, ba sa faɗa ɗaya rabin. In ka koma can cikin suratul Hud, a cikin suratul Yunus, Allah ya kawo ragowar magana, amma sai a bar waccan ta cikin suratul Yunus, sai a kawo ta cikin suratul Taha kurum. Da Allah ya ce da Annabi Musa, ka je wajen Fir'auna ka gaya masa zance mai daɗi a matsayinsa na shugaba ko ya shiriya, saboda shiriyar shugaba shiriyar al'umma ce, saboda shugaba ɗin ya shirya da al'umma sai su ko ba haka ba? To amma ya bijire fa, ya zama kangararre, ya zama kullum zafafawa al'umma da cutar da al'umma ke fa. In ka koma cikin suratul Yunus, Annabi Musa shi da aka gaya masa wannan lafazin kan ciwon ga yadda ake so ilan kusa harshen sa wajen faɗa. To da zaluncin Fir'auna i nisa, shi da kansa Annabi Musa ya ce rabbana innaka ataita fir'auna wa malahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudilla an sabilik rabbana damis ala amwalihim wa shudud ala qulubihim fala yu'minu hatta yaral azab al alim. Lokacin da Annabi Musa yi wannan addu'a akan Fir'auna, Allah bai wa Annabi Musa tsawa ba. Allah da ya ce mana shi qula lahu qawlan layyinan, yana nan Annabi Musa yi wa Fir'auna waccan addu'a bakararriya, kuma Allah bai masa tsawa ba. Kaga kenan qula lahu qawlan layyinan akwai kaidi.
A matakin farko.
Akwai kaidi.
An je.
Ba a sakin kurin lafazi mutalakan na Alqur'ani a kowane lokaci, a kowane zamani. Mutum shekaru yana shegantaku, ya gadar da shegantakun ga al'umma, sun shiga cikin al'umma cikin masifa. Musamman mu yanzu musulmi, zaga wannan talauci ya daɗa jefa musulmi a cikin rigima da wasu ma barin imani suke.
Sosai kuwa.
Amma duk da haka malamai su riƙa cewa kullum qula lahu qawlan layyinan. Annan Musa da aka gaya masa wannan qawlan layyinan din, shi ya wace bakarare addu'a ga Fir'auna, kuma Allah bai masa tsawa ba. Sai haka mu ma akwai lokacin da an kai mu bango, dan zuciyarmu ba ta annaba ba ce.
Ai, an zo. Mutane su baza.
Akwai iyaka da an taɓa mutum dole. A'a, nassi fa na ja ma, ba molanka ne ba.
Ina goyon bayansa.
Nassi na ja, Alqur'ani na ja, kuma Alqur'ani yana nan a hannun kowa, kuma tafsirin yana nan.
Malam Abubakar, A yi addu'a.
Ai in ka tuna ɗazu, in ka tuna, a ɗan gaya masa wani abu, in ka tuna ɗazu magana da Malam Nazifi da Bash suka faɗa, sai na ce maka in dai mutum bai zama arifan billah, arifan bi zamani ba, to wallahi sai an nutsar da shi a wannan zamani.
Kai ma sha ruwan sanyi.
Allah
Ko abokance a nutsar da kai, ko a addinance a nutsar da kai.
A
Kaga abin da ya sana kana malamai kullum ɓari ɗaya suke ɗauka, uzuri, uzuri. To yadda aka ce Annabi Musa yi wa Fir'aun uzuri, da Fir'auna kangarewarsa ta kai kangarewa, da ya ɗauki mataki isa ki gayawa Allah, Allah kai masa kaza. Annabi Musa, in ka dubi siyakin Qur'ani, ba shawara ne ma a wajen Allah ba, kai tsaye, saboda masifa Fir'aun ta yi yawa, kai tsaye ne ma Allah yi masa kaza. Allah bai masa tsawa yana ce ka gaya masa zance mai sauƙi ba. Allah bai tuna nan Musa nan ba.
Kuma ya karɓa
Sai Allah ya ce ujibat da'awatukuma fastaqima. Abin da yasa Allah ya faɗi wannan, Allah ba a masa dole. Da Annabi Musa yayi addu'ar Allah kai wa Fir'auna kaza, kai masa kaza, domin kai kaga yana halakar da bayinka.
Sai Allah ya ce to ku dakata, na ansa addu'ar amma ba yanzu, ku jira. Abin da yasa buwaya ce ta Ubangiji, dan kan mutum ya ɗauka da ya roƙa Allah zai.
Da kuma jarraba ana so a jarraba shi Annabi Musa.
Sai yawwa saboda mu Ai shi Fir'aun jaraba ce akan al'umma, su kuma Fir'aun al'umma jaraba ce ga Fir'aun, domin wato da imani da rashin imani, da gaskiya da ƙarya, duk jaraba ce. In aka jarabaci al'umma da shugabanni marasa gaskiya wanda ba sa riƙe amana, to an jaraba al'umma. Haka ita kuma aka jaraba shugabanni da al'umma da ba sa son gaskiya da riƙon amana da kiyaye doka, su ma an jarabi shugabanni.
Su ma an jarabe su.
So haka abin da nake so, balance nake so ne, dan kawai ni ɗauka a hayyaci na nake, ba wai ɗimi na ɗauka ba.
A samu daidaito.
Kuma abin da nake faɗa, a duba nassi Alƙur'ani muka ja muka faɗa don ai balance, saboda kar wasu riga ɗauka su kaɗai suka yi karatu a rayuwa fa, akwai waɗanda ma Allah ya haska musu bayan su.
Wayanda suke
Kuma ka san ɗan dago, kamar yadda kake faɗa, ni abin da yake bani mamaki, dakta, yau an waye gari waɗansu daga cikin waɗanda suke ba ire-iren irin waɗannan mutanen fatawa,
Na'am.
Sauƙaƙa musu aiki ke.
Sai ka ba mutum fatawar da yake ganin cewa ga abin da Ga abin da
Ai zakka ake ba su. Kawai ka faɗa kawai, zakka ake ba su.
Fatawar da ake baka sai a baka fatawa wanda kawai kana gani kai ranar keta siratsi ka samu exit, ka tsallake.
Da umara da waye da ake musu.
Ka samu mafita.
Eh, wannan fatawar ba za ta tsallakar da kai ba.
To Allah ya kyauta. To bari mu ji mahangar wato kamar Jamilu kafin mu ji mahangar ɗewa kwamar ɗin Ibro Gyaɗi-Gyaɗi kwamarawa, kamar da muke shaidawa masu sauraron mu. Sai mu duba yiwuwar karanto saƙonni a kafar sada zumunta na Facebook. Gashi masu sauraron mu da kuma bibiyar da muke gabatar da wannan shiri suna ta sauke sakonnin su.
Wai labari ɗaya za mu taɓa kenan.
Eh, a to ko shi ne ai.
Wato ni ta fuskar da zan kalli wannan al'amari shi duk abin da yake faruwa na wannan rikitowar farashin dala da yake yi, wani abu ne wanda temporary ne. Wato wani abu ne wanda yake Na wucin gadi ne.
Na wucin gadi ne?
Wani abu ne wanda yake faruwa sakamakon kuɗaɗe wanda hukumar EFCC take samowa na daloli da sauransu, waɗanda ta kai tsaye take tura wa CBN, ita kuma take yin amfani da shi wajen rikito da shi. Saboda haka temporary ne, ɗaukan mataki ne wanda zai sauƙaƙa al'amarin. Mafita shine a ɗauki permanent solution. Gwamnatin Najeriya da masu kallon yanayin tattalin arziki a bawa gwamnati shawara ta yanayin da za ta ɗauki mafita tabbatacciya. Abubuwan kuma da suke faruwa na misali a ce farashi ya sauko, na misali ka kalli ma mai karas ma zai ce maka wai dala ta faɗi, saboda ya raina ka, ya raina maka karatunka, ya raina maka iliminka, ya raina maka shekarunka, ya raina conventional wisdom da Allah subhanahu wata'ala ya baka. Duk wannan sake ne na gwamnati. Yanzu yanzu nan lokacin muna hanya da Malam Ibrahim nake gaya masa wata manuba da tsofaffin 'yan boko da masana wannan constitution na Najeriya suka yi, waɗanda idan ka ga dama ka kira su da matsayin barayin ƙasa, in ka ga dama ka kira su da barayin 'yan siyasa, in ka ga dama ka kira su da matsayin su ne mafiyoyi na cikin ƙasa waɗanda suke manipulating ɗin ƙasar take musu yadda suke so, wasu a ɓangaren siyasa, wasu a ɓangaren aikin gwamnati, wasu a ɓangaren harkar kasuwanci da yadda ƙasa take tafiya. Amma idan muka duba ta yaya ake gane ƙarfin tattalin arziki na ƙasa ko kuma ƙarfin kuɗi na ƙasa, akwai wani abu da ake kiransa BTO, wato balance of trade. Idan ya kasance cewar abubuwan da kake iya sarrafawa a cikin ƙasarka kana iya fitar da su ƙasashen waje, ya zama abin da kake fitarwa da shi ƙasar waje ya fi abin da kake shigowa da shi, to zai kasance cewar ana samun wani abu da ake kiransa surplus, wato za ka ringa samun rara a cikin abin da kake fitarwa da shi. Wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da ake kiransa wato ƙarfin wato currency ko ƙarfin tattalin arziki. Sai na biyu, akwai abin da ake kiransa wato, kaji ya kauce mini. To mu tafi da magana a PPP, wato wani abu da ake kiransa purchasing power parity. Wato shi purchasing power parity shine kasance cewar wani irin ƙarfi 'ya'yan ƙasa suke da shi wajen siyan dukkanin abin da suke so za su siya. Idan ya kasance cewar ɗan ƙasa abu ya yi sauƙi, wannan wayar ana sayar da ita wata naira, watakila naira uku uku, amma ɗan ƙasa ba shi da halin da zai siya, to akwai matsala. Idan ya kasance cewar waɗannan waya ta kai naira 100,000 da kaza da kaza, amma ɗan ƙasa ke iya siya, to wannan za a ce wannan purchasing power parity din ya is good.
To sannan akwai abin da ake kiransa ci gaba a ko'ina a duniya. Duniyar Najeriya, ko in ce Najeriya ba ita kaɗai ce ƙasa a duniya ba, akwai sauran ƙasashe ire-iren ta da yawa a duniya. Akwai abubuwan da ake kiransu ci gaba a duniya. Yana ɗaya daga cikin abin da ake kira ci gaba, wato shine economic security. A duk duniya idan aka yi magana akan economic security, ana magana ya zama cewar ƙasa ya zama za ta ci da kanta, ta sha da kanta, ta yi tufatar da kanta, ta yi komai. Amma muna ji muna kallo, a wani lokaci a 1970s aka zo lokacin Gowon ya zo ya ce yau gashi ƙasa ta samu kuɗi amma bata san inda me za ta da shi ba. Amma kuma wai masu hankalin lokacin a yanzu ba sa saka Gowon a matsayin wanda shine wanda ya fara buɗewa Najeriya ƙofar halin da take ciki. Shi kuma Buhari ya karya ta. Me ya karya? Tun a 1984, idan da masu hankali suna yi, sun yi hankali, masu ilimi sun yi hankali, sun yi amfani da iliminsu a Najeriya, da tun a wannan lokacin ko ta ƙarfin tuwo sun saukar da Janar Muhammadu Buhari a 1974. Saboda babu inda a 1984, saboda babu inda za a yi a ce dukkanin ƙasar da hankali yake mata amfani, dukkanin ƙasar da ilimi yake mata amfani, a ce yau kana da currency, kana da print, kana da mint na wani kuɗi wanda ƙasar Najeriya ba da daɗe da sauka da daina amfani da fam ba a wancan lokacin. Kuɗin Najeriya kuɗi ne wanda a ko'ina a duniya ake karɓar sa a wancan lokacin. Amma lokaci ɗaya kawai ya fito, wani ɗan ƙauyen soja kawai ya fito ya ce kawai ya soke kuɗin Najeriya. Mu yi lissafi a wannan lokacin wani irin hali kakanninmu da iyayenmu na wancan lokacin suka tsinci kansu a lokacin da ba bankuna, babu intanet, babu kaza, babu kaza, babu kaza.
Har da kakannin wasu ma.
Ya karya mutane.
Gaskiya ne.
Ya karya mutane, ya saka mutane a cikin masifa.
Ni da Bashir
Amma kawai
wahalar da aka sha.
Amma kawai ta Malam Bashir, ta Malam Ɗan da Gwada yake magana shine a koda yaushe shugabannin addini da shugabannin wato sarauta, abin da suke gaya mana shine a yi haƙuri, a yi haƙuri. To yau ga inda haƙurin ya tsintar da mu kenan. Bayan na mun taho nake gaya Malam Ibrahim, na ce wallahi, na ce na ɗaukan masa misali waɗanda suka tsaya takarar gwamna a jihar Kano. Mu fito mu gaya wa kowa su waye 'yan takara na gaskiya. Na ce masa wane jam'iyya kaza ce ta ɗauki nauyinsa, wane jam'iyya kaza ce ta ɗauki nauyinsa, wane jam'iyya kaza ce ta ɗauki nauyinsa. Na ce amma idan da ni da kai za mu fito, wanda wani ɗan siyasa da ya tara kuɗin haram ko wani ɗan kasuwa da ya tara ɗan kuɗin haram, idan har ya san ni waye, bai isa ya kalle ni ya ce mun zai ɗauki nauyi na ba in fito takara a jihar Kano, ba za a rufa mun baya ba, saboda bani da kuɗin haram ɗin da zan rufa mutane baya. Saboda kuma kullum a siyasa da al'amura na yau da gobe da suke tafiya, mun gina rayuwarmu akan ƙarya, ƙarya take tafiya, ƙarya ce take zaiwa, shi yasa muka tsinci kanmu a inda muke a ciki. Saboda haka ina jan hankalin gwamnatin Najeriya ta yi ƙoƙari ta ɗauki mataki wanda zai kasance ya ɗore, ba wannan mai tushe, ba wannan temporary ba. Saboda a cikin jihohi na duniya, wato state na duniya, babu state ɗin da ta kai jihar New York generating ɗin kuɗi, saboda ita a kowace shekara, kuɗin shiga, a kowace shekara tana iya fitar da tiriliyan 2.01 a ɓangaren wani
Kuɗin shiga.
A matsayin internal revenue.
local government, a matsayin internal revenue. Akwai wani district wato da ake kiransa
Dola kuma.
Kamar ƙaramar hukuma, eh.
Manhattan, ƙaramar hukuma, iya ita kaɗai tana fitar da dala biliyan 651.
Ko gunduma ce.
Amma ƙasar Pakistan, wanda ita ce ta huɗu a yawan popularity na mutane, ga baki ɗaya GDP ɗinta a shekara baya wuce dala biliyan 300 da wani abu. To mu mu duba Najeriya, nawa muke fitarwa?
To barin dakatar da wato saboda lokaci.
Saboda Ka san ba comrade.
Comrade yayi gadi gadi, kuma mintuna 4 ne gaba ɗaya suka rage mana a cikin wannan shiri, duba da akwai saƙonni za mu karanta.
Ƙwarai da gaske.
Comrade, gare ka.
To, ni da abin da zan ɗora a kai shine maganar wannan dola da ake magana. Kamar yadda Dakta ya faɗa, dole ka yaba gwamnatin tarayya domin kullum nan mu ne kan gaba wajen suka akan abin da yake faruwa. To amma akwai wani abu kuma da ya faru. An saki dala nan ta fara, naira ta fara gene, amma kuma akwai wani guri kuma wata faɗa da ta haifu cikin azumin nan. Yayin da aka wayi gari aka ƙara wa 'yan band A kuɗin lantarki.
Har da B ma. A da B.
To kaga wannan zai zamanto cewa an yi ne ba a yi ba. Yanzu ka zo ka Yawwa, yanzu duk wani masu amfani da band A ɗin nan manya-manyan kamfanoni ne.
An bayar da dama an ƙwace da hagu.
Kuma in dai aka tafi haka, babu ranar da za a samu sauƙin kayan masarufi. Wannan kamfanonin da suke yin waɗannan kayayyakin masarufin da suke shigowa da shi kasuwanni za su fake da wannan maganar ƙarin kuɗin wuta da aka yi.
za su fake da
Saboda haka wani abu ne wanda yake ya kamata gwamnati ta duba dama, ta duba hagu. Wancan abin da aka yi an baka ne da dama, an karɓe da dama. To kaga wani abu ne da ya kamata a ce an duba, an yi abin da domin me Talaka ake yi wa, kuma talakan nan shi yake kuka.
Gaskiya.
Kuma ba wani abu ne ya janyo wannan abin ba illa wannan hauhawar da dala ta yi da kuma wannan ƙarin kuɗin man da aka yi. So idan har ana so talakan ya samu sauƙi, dole sai an waiwayi waɗannan ɓangarori, an ga abin da ya kamata a yi. Amma hakikanin gaskiya babu, kullum muna faɗa kuma al'umman kowa shaida ne, babu gwamnatin da ta cilla al'umman Najeriya cikin wannan musiba da ƙaƙanika illa gwamnatin baya. Dole sai mun faɗa.
Ai dole ne.
Ko mai sauraro yana so ko baya so, ko mutum yana so ko baya so, magana ta gaskiya kowa ya san haka.
Ƙwarai da gaske.
Duk mutumin da ke ƙasar na yawa ya kwana tashi a ƙasar na san cewa wannan gwamnatin an ba ta abin ne a baibai, kuma an ta karɓa abin ne a tsini, amma kuma tana da dama ta ɗan waiwai wani abu. Amma maganar gaskiya shine babu gwamnatin da ta yi wadaƙa da harkar dalar nan, aka dinga ɗiba ana bawa 'ya'ya da surukai da 'yan uwa suna yin kuɗi, mutum yana kwance zai samu kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, bai fita bai komai ba.
Ƙwarai da gaske. Da 'yan fada. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
So wannan abu shine ya haifar da wannan ƙasar da cin bashin da ake ba kai ba iyaka, sannan kuma da mutanen da aka ɗebo masu cin hanci da rashawa aka zuba a cikin wannan gwamnatin. Su kuma laifin da gwamnatin ta yi wa ƙasa kenan wannan karan.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
An zuba maha'inta.
Ita wannan Ta gwamnatin Tinubu ko?
Ƙwarai
Tinubu.
Ta ba ta ɗauki matakin gyara ba.
Maha'inta da aka zuba, azzaliman da aka zuba, barayin da aka zuba sun manya-manya a cikin gwamnatin nan. Kuma kowa ya sani babu yadda za a ce kana ɓarawo ka kama ɓarawo, babu yadda za a yi. Kullum gashi, kullum abin da yake faruwa kenan. Kuma kuna ganin shugabanni
Ko kuma a ɗan gyara mutanen da suke da tuhume-tuhume da zarge-zarge a hukumomin shari'a da bincike.
Da tuhume-tuhume. Ƙwarai kuwa.
Su ne manya.
An ɗauko, an rufe binciken, an ɗauko su, yanzu su ne suke jagorantar
An rufe bincike.
Manya.
gwamnati.
To yanzu shine ka duba ka ga abin da yake faruwa a majalisar Senate ɗin nan.
Majalisar Dattijai.
Dattijai. Abubuwa ne wanda yake babu daɗi.
Abin takaici.
A 'yan shekarun daga 99 zuwa yanzu, gaskiya ni dai ban taɓa ganin akwai Senate president da aka samu wanda yake irresponsible irin waɗannan ne yanzu ba. Abubuwa da ake yi wanda suke babu jin daɗi, babu tausasawa talaka, babu wani abu da talaka zai ji daɗi. Amma idan abu ya zo a bikinsa da aka yi na birthday ɗin shi, abin ƙona rai, mutane suna cikin masifa da ƙaƙa kai, amma aka ɗauki maƙudan kuɗi aka je stadium ɗin da ya gina a garinsu, ana aka je aka yi birthday yana rawa.
Ai binciken da aka yi, comrade, ina ga a kuɗin da ya kashe na bikin zagayowar ranar haihuwarsa, a biliyan 1 kaɗan ne, 'yan miliyoyi ne.
Ƙwarai kuwa.
Biliyan 1.
Ina ga miliyan 800 da kusan 90 aka kashe.
To.
Kaga a biliyan miliyan bai fi 100 ba da ɗan ɗoriya ne.
To kaga idan muna duba irin wannan shugabanci da sunan mulkin demokradiyya, ba mu da shi kwata-kwata.
Babu shi.
Babu.
Kullum abin da nake cewa ko a wakilci ma da ake faɗa a
Biki ne dai na zagayowar ranar haihuwa.
Shi kaɗai.
mataki na majalisa, nakan ce ni a matsayina na raɗin kaina, ban yi magana da sunan comrade ba, ban yi magana da sunan doctor ba, ni ba ni da wakilci a Najeriya as far as majalisa is concerned.
Kaɗai.
A ni ma haka.
Ni ba ni da wani wakili.
Ai ni ma ra'ayina kenan.
Ku tsaya ne mu tafi tare.
To ga barkasa, ga wani abu kuma da ya faru a cikin azumin nan dai wanda yana ƙara nuna lapses da kuma rauni na majalisar tarayya, senate ɗin nan na 'yan majalisar dattijai.
Majalisar Dattijai.
Abin da ya faru na wannan ɗan Ningi ɗin Abdul Ningi.
Ningi.
Na magana faɗin kenan.
Magana faɗin da aka yi.
Cushe.
Kuma su wannan principal officers ɗin su ne kan gaba.
Na gaba gaba kenan.
Na gaba gaba, su ne kan gaba. Kuma wannan abin da ya fito ya samu matsaloli, aka dakatar da shi, aka mai abubuwan da ba su dace ba. Kuma magana ce ta gaskiya, kuma kowa ya san abin da ya faru. Magana ce ta tiriliyan 3.7 wanda ba a san inda take ba, a san me za a yi da ita ba.
Ta yi batan kai.
Ta yi batan kai a cikin budget ɗin gaba ɗaya. To wannan shi ke nuna maka cewa ƙasar tana tunkarar wani yanayi ne. Ga abin da muka baro a baya na zaluncin da aka yi mana a baya, gwamnatin baya. Ga kuma yanzu an shigo budget na farko na gwamnati, sabon gwamnatin, gashi kuma an zo an yi wannan waya.
Kitso da kwarkwata, ƙwarai da
Kuma kuma shugabannin su ne kan gaba, sun ummul abaisi. Kuma har a zo a dinga nuna mana hankali a ce wai ai budget din an yi kaza, an cuci yan arewa ko ba. Ni abin yana ban mamaki, yan arewa suke zakarkalewa suna nuna cewa su suna kishin arewa. Da ya aka kawo muku budget din, kuka abin da kuka yi, kuma yanzu ku zo ku ce wai ai an yi cushe ko kuma wai an yi kaza, an yi kaza.
Kenan.
Me yasa ku duba a baya ba? Kuma ni abin haushin da manyan mu na nan arewa da manyan mu na nan Kano suna cikin senate ɗin, amma sun san halin da ake ciki, amma ba su taɓa daga hannu su ce kaza ba. Sai shi wancan da ya ɗauko wannan abu.
Me yasa Yawa, da me yasa ba za su fito yanzu su solidarity akan shi Ningi in kishin nasa da gaske ne ba? Me yasa suka bari majalisa ta zauna ta yi abin da ta yi a kansa?
Aka dakatar da Ƙwarai kuwa.
A kan shi, ƙwarai da gaske.
Ba wani mai kishi ɗaya da ya fito ya faɗa.
Yanzu
Saboda 'yan majalisa ba su da amfani a wajen talaka kwata-kwata.
Gwamnansa ne kawai gwamnansa ne kawai ya tashi ya goyi bayansa.
Yake mara masa baya,
Eh, shi gwamnati ne kawai goyi bayansa ya ce ba a yarda da wannan abin.
A duk faɗin arewacin Najeriya.
Wani abu ne da ya kamata a ce gaskiya mutane, duk mutane ba kowa ba yanzu hankalinsa yana da ilimi, yana da tunani da zai gane cewa wannan daidai ba daidai ba ne ba. Su gane cewa shugabannin Najeriya su gane cewa duk abin da suke yi, mutane suna kallon su, suna tunanin bai, suna da tunani, suna da hankali, suna da ilimi, to su gyara. Kafin lokaci ya ƙure, shine magana.
Ai ka san ka san babban abin farin cikin, Abubakar, kamar mutum ne yana zaluntar ka, to sai gane cewa baka san shi azzalumi ba ne, to ya danne ka sau biyu.
Amma mutum ne yake zaluntar ka sai daga baya ya gane cewa kai ka san shi azzalumi ne, to kar ma ya daina, ka san matsayin shi.
To bari mu ɗan waiwayi wasu saƙonni kafin mu ji nakun da za a rufe wannan shiri da shi. Na iya cewa mintuna 2 zuwa 3 suka rage wa wannan shiri na kanun jaridu na musamman bayan hutu na tsawon wata guda da wato wannan shiri ya je, gashi kuma an sha ruwa an dawo aiki. A Hussaini Sani Adam ya ce, "Assalam, fata alkhairi a gare ku, muna tare da ku daga nan unguwar Kwari." A Sa'adu Mai Shayi Ɗaura Goje ya turo da saƙon fatan alkhairi sa. Mubarak Musa ma dai ya ce, "Alhamdulillah, masha Allah, fatan yadda aka dawo lafiya, Allah ya sa a tashi lafiya." A Mubarak Musa Hotoro Tishama. Harazimi Aminu Sidi Mai Zobo ya ce, "Barkanku da dawowa daga hutun azumi, fatan an yi sallah lafiya." Adnan a wato Sulubawa Minjibir ya ce, "Salam, fata alkhairi a gare ku, muna tare da ku kai tsaye." Abba AK a Tsamawa ma dai ya turo da saƙon fatan alkhairinsa tare da Abubakar Mai Chelsea ya ce, "Muna tare da ku, fatan an dawo lafiya." Ridgali Isa Cedi shi ma ya ajiye saƙonsa da yake mana fata alkhairi tare da Abba Gidan Ruwa wanda ya ce, "Barka da sallah, da fatan kun yi sallah lafiya." Akwai M Bash D Abubakar shi ma ya ajiye saƙonsa, akwai Mansur Adam Ishaq, akwai Kwamar Isa Ali, akwai kuma Kwamar Ismail Umar, akwai Aisha Musa, akwai Taufik M Rabi'u da dai sauran waɗanda suka wato ajiye saƙonninsu duka dai a kafar sada zumunta na Facebook. Babash.
Akwai saƙon Murtala Talle Hassan da ke nan Central Admin na wajen su ɗan da Kano Poly.
Kano Poly kenan.
Shi ma ya ce ko da yaushe baya ƙasa a gwiwa, tare yake da mu a cikin wannan shirin.
Shakka babu.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan kuma tunda ba lokaci, akwai barka da sallah ta musamman.
To A ni ai ba zan karɓa ba ba.
ko in baka kai? Eh, a
An yi azumi, an yi sallah, an yi, an yi, an yi, an yi, an yi, har yanzu shiru.
To
Mun daɗe ana gafara ga sama ba ba shi.
Barka da
Wannan layin da dai a dai ƙara shigar da wannan.
To shikenan, Hajiya ta Baba ta jika. Kuma akwai barka da sallah ta musamman ta masu kujerar dindindin.
Eh, na sani.
Eh, ka sani ko?
Na san dole ne ai.
Eh, Hajiya Jamila Ado Ashana Jaluwa da Amina Yankaba.
Na. To, Dakta.
To ni A gurguje, ɗan iyan Gumel.
Na'am.
Masoyin wannan shirin ne, kuma ne masa fatan ya yi sallah lafiya, da kuma majalisar Mundubawa. Ka san ni ban taɓa manta da majalisar Mundubawa. Akwai innata a Kurawa, ina mata fatan alkhairi, ita masoyin wannan, duk wanda na kira waɗannan kawai waɗanda suke son wannan shirin ne. Akwai BIO Malam Tahir, na gama sakonsa, da Bashir Ayagi, kuma akwai babana a Ƙofar Famfo, Yusuf, Malam Yusuf Sule a Ƙofar Famfo yake, shi ma aminin babana ne, ina gaishe shi. Akwai Hassan Atiku. Ga su nan dai da su Sani Siniya da al'ummar mutanen Tukuntawa.
To akwai babban abokina tun daga ƙuruciya a jami'in immigration, Ibrahim Usman Sudawa, da akwai Nura Ibrahim Bagwanje, da akwai wannan masoyin wannan shirin kuma masoyi na yakan turo min da saƙonni har da rashin lafiyar nan bai gaza ba. Akwai wannan yaro Murtala Mai Leda na Daurawa sosai kuwa, da akwai dai mutane da yawan gaske wanda ya bari haka in ya so daga mutane su ma za su faɗi nasu.
Comrade, bismillah.
To, ɗan da wannan Tsamiya Babba ya so shigo, wato kuma Allah bai ba, ya abin nan, yana ta kiran waya bai a samu an abin nan ba. Shi ma muna masa fata alkhairi, kuma ya ce ai wa jama'a fata alkhairi, kuma shi ma insha Allah gobe zai shigo.
Eh, wannan haka yake.
Sai kuma saƙon fata ne ga ita madam ɗin, tana sauraro yanzu, da mahaifiyarmu Umman Kundi, da sauran yara Kausar, Jidda da Fatima da Ya, yauwa, da shugaban
Alhaji Jamilu Suleiman. Alhaji Jamilu Suleiman, muna masa barka da sallah. Na'am.
Shi ma dai ya so ya shigo.
Ya so
shi mun yi kuma wannan haka yake. Comrade.
To, ni fatan alheri nake da su ga dukkanin masu sauraro, waɗanda ni ma bai zama dole in ƙididdigo su ba, amma daga ciki akwai yayana Rabi Ɗan Sanda da kuma Dauda Ƙofar Mata, Malam Sani Dauda Ƙofar Mata da mai unguwar Ƙofar Mata da mutanen Hotoro ga baki ɗaya da dukkanin masoya waɗanda lokaci ba zai ba mu dama halarta.
Mai unguwar Tukunta, ai mun afuwa.
Na jan hankali wanda sai ranar Juma'a in Allah ya
To ai za mu
Ba lokaci.
Akwai Ali Asesa.
Ali Asesa.
Ali Asesa mai hoto ɗan da.
Ali Asesa.
Ne na da shi ɗan da idan wajen sana'a sa ɗan da
To masu sauraro,
Allah sai sa ɗan gata ne.
Mun
A, bali ƙwarai kwa, ni ma mutumi
da aka ware wannan shiri na musamman, fatan dai kun ji daɗin kasancewa da mu. Sabon shirin na nan tafe a gobe Talata, 16 ga wannan wata da muke ciki. A madadin ni Abubakar Sadiku da malaman fashin baƙin namu da suka kasance da mu da sauran ma dai da A wasu uzurarruka nasu mabambanta bai sa sun kasance da mu ba. To an dai sha ruwa an dawo, sai a ci gaba da dako tun daga ranakun Litinin zuwa wato Juma'a. Shirin Kanun Jaridu na nan tafe.
Mu sai a saurari mu Laraba ni da ambassador.
Yau shakka ba.
Kuma na san Abubakar, akwai waɗanda ka san ɗaya daga cikin babban batun da ya karaɗe kafofin yaɗa labaran duniya shine maganar batun harin da Iran ta kaiwa.
Baba. Ai yana daga ciki ma dai duk ai dakon mu da yamma kawai ƙarfe 5.
Amma ai muna diplomasiya da sai ai dakon mu da ƙarfe
To masu sauraro, a ci gaba da kasancewa da mita 94.7 a zango na FM. Barku lafiya.